Da wannan lokaci, barkamu da sadu da ku a wannan hira ta musamman da mai girma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Ana kwanaki kalilan kafin a zo a shiga zaɓe na shekarar 2019. Dama ce da muke da ita na duba inda aka fito, inda ake da kuma inda aka tasarwa. Ɗan kai da mun gode da wannan dama da ka bamu na samun tattauna da kai kan ayyukan da ake.
To madalla, sannu da zuwa.
Sannu ka da sa. Ranka mu fara da lokacin da ka shigo, tuna kamfe ake, an yi alkawura da yawa kuma an yi ayyuka da yawa. Za mu ƙoƙari mu duba wasu daga cikin ayyukan da aka yi, amma mu fara da kalubalen da aka fuskanta daga watan Mayu na shekarar 2019 da ka hau zuwa yau. Waɗanne manyan ƙalubale ne kake tunani in ka fara tunanin dukkan gagarumin ayyukan da ka fuskanta?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina tsammanin waɗanda suke so su ga me gwamnati ke yi sun san wani alƙawura muka yi, me muka ce a yaƙin neman zaɓe. Abu uku ne dai ni dai wanda na san duk ƙasar nan ba jihar da ban je ba muka yi magana a kansu. Shine sha'anin tsaro, da sha'anin arzikin ƙasa, da sha'anin kashe rashawa da cin hanci. To akan wannan uku jama'a sun sani, ballantana jama'ar arewa maso gabas. Da Boko Haram tana riƙe da ƙananan hukumomi kamar 10 aƙalla. Yanzu ba su riƙe da ƙananan hukuma ko ɗaya, sai dai sun koma suna ta'addanci. Wato babban ta'addancin da suke shine sai su samu yara ƙanana 'yan shekara 15 da ƙasa, ballantana 'yan mata, su juye masu kai, su ɗaura masu nakiya, su tura su wurin ko masallatai ko kasuwa ko wurin tashar mota su kashe mutane. To suna kashe mutane suna cewa Allahu Akbar. To wannan duk musulmi ya sani, amma kirista ɗin ya sani cewa addinin musulunci bai yarda da zalunci ba. Ba za ka je ka kashe wanda bai ji bai gani ba kuma ka kira sunan Allah. Ɗaya cikin biyu, ko dai baka sani ba ko kuma da gangan kake yi. To saboda haka sun samu wahala wajen ɗaukan mutane, yara waɗanda za su yi wannan ta'addanci da su. A sauran wurare kuma kamar kudu maso kudu, masu fasa bututun mai da kuma ɗaukar mutane sai an ba da fansa. Muna nan mun samu 'yan sanda ido, don yawancin aikin tsare doka 'yan sanda su ne a gaba. Abin da ya kamata ba a ganin soja sai ta ɓaci. To saboda haka su 'yan sanda muna iyakar ƙoƙarinmu su yi ƙoƙari su yi aikinsu.
Amma da kai da akwai mace 'yan sandan sun yi kalilan, domin yana jin dukkan 'yan sandan Najeriya kamar 334,000 ne. Idan an sa su cikin yaƙin Boko Haram kuma suna aikin tsaro, ana ganin za su isa kuma su samu damar gudanar da sauran ayyukansu kuwa?
Eh to ai ana ƙarawa, ina ba da izini ana ƙara ɗaukar 'yan sanda, ana ƙarawa. Wannan ba abu ba ne wanda za a yi far ɗaya. Ina son mutane su fahimta, kuma na bayani cewa duk mai so ya je ya duba a Turai ko Amurka ko Asia cewa daga 1999 zuwa 2014 Najeriya tana sai da gangan mai 2,100,000 kowace rana a kan aƙalla dalar Amerika 100, har 143 ya kai. To in kai lissafin Najeriya tana samun 2,100,000 sau 100 sau shekara 16, ina aka kai waɗannan kuɗi? Al'umma sun fi ni sanin yadda hanyoyi suke, sun fi ni sanin yadda layin dogo yake wanda an kashe shi, sun kuma fi ni sanin yadda halin wuta yake.
Ranka da mu dawo ga magana Boko Haram ɗin nan. Duk duniya tana yaba maka kan ƙoƙarin da kai wajen shawo kan mutanen Boko Haram ɗin nan. Amma yaƙin har yanzu bai kare ba, kuma wasu suna kawo wasu daga cikin dalilai cewa akwai magana cin hanci da rashawa da ta taimaka wajen tsawaita wannan yaƙi din. Ka aminta da cewa akwai wannan matsala?
To, ni dai Abin da na sani, sojojin sama da na ƙasa yawanci su ne suke aikin wannan na Boko Haram. Su 'yan sanda ma da kai magana su, wato sai an gyara wuri sannan a kira su su taimaka ma farar hula a riƙe wurin. Ba faɗa suke yi ba. Sabon faɗa da suka kawo su 'yan Boko Haram shine kamar da na yi bayani na cewa yara suke samu su juye masu kai, su ɗaure su da nakiya, su kai su su farfasa a wuraren da mutane ke taruwa, ko masallacin ne, ko kasuwa ne, ko kuma tashar motoci, wai kuma su ce Allahu Akbar.
Sannan kai da kuma suna samun sa kai hare-hare akan barikokin soja, ko kwanan nan sun kai a Matele da sauransu. Me yasa kake jin suke samun nasarar kai hari wajen sojoji amma fararen hula sun dan samu rahusa?
Eh to, ai juya kan da suke wa mutane kenan da na faɗa, ko da yake na ce yawanci yara ake ma 'yan shekara 15 da ƙasa. Tunda su sojoji ba za su hana mutane a cikin kayan fararen kaya ba su zo su wuce su abu. Saboda haka su za su je su gaya masu ai ga inda sojojin suke, ga kuma yawansu. Tana ma waɗansu wanda sojoji ne ke aikawa ko su so musu abinci ko su so musu lemu ko wani abu daban. Saboda haka irin wannan yaƙi wanda ba da ƙasa da ƙasa ake yi ba yana da wahala ƙwarai da gaske. Amma dai su mutanen arewa maso gabas, ku je ku tambaye su, sun san bambanci tsakanin zuwanmu da abin da ke abubuwa biyu.
Kana da damuwa game da rawar da ƙungiyoyin ƙasashen waje suke taka? Domin kwanan nan na ji sojoji sun hana wasu ƙungiyoyi irin su Amnesty shiga cikin wannan, suna cewa suna taimakawa 'yan Boko Haram. Akwai ƙarin hasken da za a yi kan wannan?
A'a, dalili saboda ni ina duba jarida, nikan ga jarida, amma ba ni da lokacin duba jarida da yawa. Ina mata kallon kamar littafin hotuna ne, in dudduba in gani sai in aje. Su mutanen da suke arewa maso gabas sun san yadda lokacin zafi, yadda wurin yake da zafi. Yanzu kuma sun san yadda ƙura take da sanyi kuma da daddare. Saboda haka waɗanda suke kai labari ga waɗannan mutanen ƙasan waje, yawancinsu zama suke yi ko a hotel-hotel su zanna su kai labari, tunda kuɗi za a biya sun suka kai labari su yi waɗannan maganganu. Amma kamar yadda na ce, ku tambayi su mutanen da suke zanne a arewa maso gabas su ga bambanci tsakanin lokacin da muka zo da yanzu.
Kwarai da gaske. Don kai da wata matsala ita ce ta yaƙe-yaƙe da ke faruwa tsakanin manoma da Fulani. Me aka yi zuwa yanzu a gwamnatin nan taka game da kashe wannan wutar?
Wannan izgili an kawo batun ƙabilanci da na addini. Har ma a waɗanda suka ce wai ni ina kama da makiyayan. Na yadda ni ba Fulatani ne kuma ina da shanu tun da na tashi har yanzu.
Kwarai, ana nuna ma hoton ka rage shanunka.
To To laifi ne. Wahalar da aka samu shine shigowar sahara da yawan mutane da kuma irin ɓannar da aka yi matsari irin wanda Allah ji ƙare su Sardauna suka yi, inda an fidda burtali da makiyaya, aka yi dam-dam na ƙasa, aka sa famfo mai amfani da iska. Duk waɗannan wasu da suka zo wasu manya sai suka ɗauka suka maida su manyan gonaki. To mutum yana da saniya 100 ko 50 ko metan, in ta ci kara duk inda ruwa yake sai ta nufi wurin, ba za ka iya hana ta ba. To an zo an ɗauki burtali, an zo an ɗauki makiyaya, shi yasa abin ya ɓaci. Ai dama can akwai shi. To sai suka kawo sha'anin addini. To amma mutanen da aka kashe, ake kashe a Taraba, a Zamfara, sun fi waɗanda ake kashe a Taraba da Benue a jimlarsu.